Zamani na tafaha, lalacewar ɗabi'u ya zama shi ke ci gaba. Wasu mutane sun zama shahararru, celebrities ake cewa, wai sun zama waɗanda suke su ake ɗagawa ce gawa ne. Kai yanzu tafaha, lalacewa, tambaɗa ta zama hanya ta samun kuɗi. Ƙarshen lalacewar ka, ƙarshen yadda za ka samu arziki ma da wannan. Ta hanyar ma lalacewa da baɗala da tambaɗa ake samun kuɗi. Amma duk wannan yana zuwa ne son tarfi, wai shaƙatawa, wai ɗebe kewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya kamata mu yi kuka da lahirar mu, wallahi mu wannan al'umma ta yanzu. Wallahi duk wanda bai kuka ba, bai ji damuwa ba, wallahi bai da imani da wannan lalacewar da muka samu kanmu a ciki. Yanzu ka duba dai social media, duk wani lalatacce ya zama mashhuri, duk wani mahaukaci in ka yi ashar a baka kuɗi, in ka yi lalacewa ka nuna hauka a baka kuɗi, in ka yi iskanci a baka kuɗi, ka zama shahararre, malalaci, mutumin banza mara kima, amma ya zama sai ya yi abin da zai yi tasiri akan mutane. Lalatacciya mutuniyar banza tana da mabiya miliyan 1, miliyan 2 suna bin shafinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane marasa addini, bar masu gaba da addinin Allah, maƙiya addinin Allah, sun zama suna nan suna cin karensu babu baka, sun zama mashhurai. Rashin hankali da hauka sun zama abin burgewa. Wani mahaukaci in ana taɓa shi yana cewa gangaliyan miliyan kaza, yana da miliyan, sai ya zama masha Allah tabarakallah. Har wani yake ce, ah to in hauka ana yin hauka a samu kuɗi, in wa bari mu yi mana. Shi yasa yanzu in ka shiga musamman TikTok zaka tadda mutane suna mai da kansu mahaukata, kawai suna buƙatar a danna a bisu su samu kuɗi. Iri iri hauka, musamman kuma an samu ci gaba na filta, mutum sai ya ɓata fuskar sa koyi wani abin ya yi ta hauka ana dariya, saboda ai zamani ne na marasa hankula. Kuma wannan mutumin shi za a danna a bishi duk abin da ya ana bi, kuma yana samun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanakin baya wai a cikin gari wai aka yi wani gangami, wai shi dauɗa je, wasu yara matasa suka dinga shafa bakin abin nan tukunya da hauka, kuma suka yi ta, kuma ana tabi ana yada ana ta dariya, saboda al'ummar ta lalace ba ta da alƙibla. In zan yi magana akan lalacewar ɗabi'u da kuma abin da social media ya haifarwa al'ummar musulmi na lalacewa, wallahi sai in kwana 24 hours ban gama ba. Duk za mu iya lissafa ni da ku, duk mun san shafuka na mutane daga 'yan iska da marasa hankali da marasa mutunci, amma suna da followers, suna da mabiya miliyoyi dubunnai. Amma an ka koma shafin wani malami ko wani abu na sallah ko karatu, wannan za ka ga ba a bi. To ya kamata in uwa musulmi mu faɗaka da wannan musiba da muke ciki. Kowane ƙiftawar ido na rayuwarmu za a tambaye mu ranar alkiyama. Allah zai tambaye mu. Ba mu zo duniya haka kawai ba. Allah ya ce duk wanda yi wannan zato to ya yi zato wanda yake ba daidai ba. Shi yasa ma Allah ta'ala da ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, sai ya ce fata'ala Allahu al-malikul haq. Allah ya wuce haka, tsarki ya tabbata ga Allah, ba zai yi abu babu dalili ba. Bai kawo mu duniya nan haka kawai mu yi wannan shirman. Waya ta zama mana kamar jinin jikinmu ba, ba ma iya rayuwa sai da ita. Amma ba zikiri, ba salati, ba karatun Qur'ani, ba zuwa makaranta, ba ka da lokaci na karatu kai musulmi.